Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Sun Kashe Ta, wallafar Hassan Abdullahi Hunkuyi. Hankalin Hadiza ya yi mugun tashi ganin yadda Tani ke ambaliyar hawaye, ta raya a ranta ba za ta faɗa mata mutuwar Sarayya Mustapha ba har sai ta ga kakar mamaciyar. Don haka ta dafa Hajiya Tani ta ce, idan ba za ki damu ba zan bi ki zuwa Bauchi, in ya so sai in warware muku wani al'amari game da Sarayya. Cikin kuka Hajiyan ke faɗin, hala Hajiya Bara'atu ta kai ta ƙasar waje karuwanci ko? Hadiza ta ce ki kwantar da hankalinki, ba abin da kike zato ba ne. A ranta kuwa cewa ta yi da karuwancin ta kai ta ai da ɗan sauƙi sauƙi wai kibiya a ido. Sun yi sabauci ana ta kiran salar magariba. Saude ta tarbe su da matuƙar murna tana faɗin, lallai yau zan yi farin gani, dama ina kishin ruwan ganin ki je kalle, ina Sarayyan. Duk suka yi shiru suka rasa abin da za su faɗa. Ganin haka ya sa kakar Sarayya ta bazama ƙofar gida. Hadiza ta bi ta a baya ta dawo da ita cikin ɗaki ta ci gaba da faɗin, bari mu yi sallah tukunna Saude. Bayan sun nutsu ne Hadiza ta ce, kafin na faɗa muku abin da ya kawo ni nan, bari in bayyana wa Saude ko ni wace ce, duk da yake na bayyana wa Hajiya ta ne kaina sama-sama tun a Abuja. A nan ta sake gabatar da kanta, haɗi da nuna musu ID card ɗinta. Saude ta karɓa ta riƙe tana kallo kamar mai nazarin wani abu. Hadiza ta ce, kafin na ce komai, ina son sanin wace ce Sarayya Mustapha, don Allah kada ku ɓoye min komai. Ta haka ne zai sa haƙar mu ta cimma ruwa. Saude ta fara kuka tana duban Hajiya ta ne take faɗin, Tani faɗa min gaskiya, anya jikata tana doron duniya kuwa? Hajiya Tani ta isa wajenta ta zauna tana faɗin, ki gafarce ni amma Sarayya ta ɓace. A'a ba fa ɓacewa ta yi ba, cewar Hadiza. To ina take a halin yanzu? Hajiya Tani ta tambaya a ruɗe. A nitsai Hadiza ke faɗin, ku faɗa min tukunna wace ce Sarayya Mustapha, sai na ji daɗin bayyana muku inda take. Jin haka yasa Saude ta gyara zama ta ce, Sarayya marainiya ce, babu uwa babu uba, ta taso ƙarƙashin kulawar Hajiya Goya Marayu da kuma ‘'yar uwar mahaifiyata ga ta nan a zaune, wato Hajiya Tani. Labarin Sarayya ba zai bada ma'ana ba har ki samu abin da kike buƙata, sai an haɗa da labarin mahaifiyarta Karime. Hadiza ta gyara zama tana faɗin, dama zan fi so a fara bayanin tun daga tushe. Saude irin matan nan ne masu matuƙar son abin duniya da kulafuci ga ƙawazuci haɗi da kafiya akan abu. Malam Idi mutum ne mai ƙanƙamo, marasan sauke nauyin iyalinsa, ga rashin sakin fuska, kullum kuka ganshe kamar zai barke da kuka ko kuma kamar mara lafiya. Fuskar nan tasa kamar baƙin hadari, san baya sake masa fuska. Karime ita kaɗai ce diyarsu, gajeriya ce amma kyakkyawa, ga tsafta, kullum kalkal za ku ganta amma ba ta da nutsuwa ko kaɗan. A wancan lokacin yara 'yan matan da ba sa zuwa makarantar boko suna zuwa gona saro masara, suna dafawa idan yayinta ne, wani lokacin kuma su saro kayan lambu kamar su gwaiba, mangwaro, yalo su sayar. Amma ita Karime duk ba ta yin irin waɗannan tallar. Ita ta ci gaba tunda ta gama aji 6 na primary. Abin da take talla ya sha bamban da na sauran yara, domin abin da Saude ke yi mata na siyarwa shine doya da kwai ko kuma soyayyun kaji, ko kaza da kwai ko kuma kwai cikin kwai, wato a saka dafaffen kwai a cikin ruwan ɗanyen kwai a soya a ruwan mai. Kai duk wani nau'in kayan kwalama irin su za ku samu Karima na tallarsa. Dalilin wannan tallace-tallace ya sa Karima ta lalace, domin duk ran da ta ɗauki talla idan har bata sayar ba to Saude ba ta raga mata. Ta dinga goranta mata kenan. Wani lokacin komai dare sai ta kora ta waje ta ce ta koma sai ta siyar sannan za ta dawo gida. Takan ce ba zan yi asarar kuɗi na ba dan ba ubanki ne ya bani jarin ba, to me yake tsinana miki? Ke kaɗai ya mallaka, amma ba zai iya zage damtse ya wahalta miki ba. Kin ga kuwa dole ne ki yi talla. Tun Karima na kin yarda da juyan tallar da samari ke yi wa 'yan mata, har dai ita ma ta zama gwana. Kawai da ta ɗauki tallarta ta san inda za ta kai a juye a bata kuɗinta, amma daidai da rana guda Saude bata taɓa tambayar gagarumin sauyin da take samu ba. Saude bata taɓa lura da yanayin da Karima kan shigo gida da shi ba. Rannan Karime ta shigo gida a hargitse, fahimtar da Saude ta yi na faruwar wani mummunan abu yasa ta kira ta ɗaki, haɗi da matsa mata da tambayar abin da ya same ta, ta ganta ba daidai ba. Karima ta ce ba ta da lafiya, kanta ke ciwo. Wannan ƙaryar bata ƙera a wajen Saude ba. Haka ta matsa mata, sannan ne ta karkace ta yanko ƙaryar fyaɗe aka yi mata a wajen talla. Wannan mummunan labari ya kusa sumar da Saude domin bata taɓa zaton haka ba. Duk da yake ya ci a ce tana tuhumar Karima.
Inda take samo kayan kwalliyar da ba ita ke siya mata ba, kuma masu mugun tsada, ko kuma ta tambaye ta me yasa ba ta kwanta idan ta ɗauki talla. Ko kashi Karima ta ɗauka da sunan talla to fa sai ta sayar. Saude ba ta taɓa tuhumar ta ba, to yau ga ranar tonon silili ya afko. Nan suka haɗu suka sha kukansu suka binne al'amarin a junansu. Saude ba ta faɗa wa mahaifin Karima abin da ake ciki ba, babu ma wanda suka faɗawa. Dama an saka ranar bikin Karime da ɗan makwabtansu. Faruwar wannan al'amari bai sa an fara shirin shagalin biki ba, domin daga Saude har Karime ba su taɓa zaton wani mummunan al'amari zai faru ba. Bayan biki da wata 3 rigima sabuwa ta ɓarke har aka koro Karime gida sakamakon juna biyun da ya bayyana har na tsawon watanni. Aka yi ta rigima har sai da aka shiga kotu, amma kotu ta ba Mustapha cikin. Wannan lamarin ne ya shafi auren Saude. Malam Idi ya sake ta saboda kin faɗa masa halin da ake ciki tun farkon faruwar lamarin. Dangin mijin Saude suka juya musu baya ita da Karime, shi ma mahaifin Kariman ya juya musu baya. To amma Mustapha da yake yana santa sai ya amince da batun cikin, ya hana kowa goranta musu. Iyayensa suka kaɗa suka raya, amma ya ce ya ji ya gani zai zauna da Karima a haka tunda musulunci ya bashi cikin. Karima ta ci gaba da zama cikin hantara da kwazazzabar dangin Mustapha. Wani abin damuwar shine kwata-kwata Karime ba ta son cikin kuma ba ta ƙaunarsa. Duk wani abu da zai sa cikin ya zube ta yi, amma hakar ta bai cimma ruwa ba. Har sai da Allah ya sauke ta lafiya a asibiti aka samu ɗiya mace. Tun a asibitin Mustapha ya saka wa jaririya suna Surayya. Komai da uba ke ma yaransa Mustapha ya yi, danginsa suka sake tada ƙayar baya. San ba za su yarda da riƙon yar da ba nasu ba. Mafari kenan da Karime ta dawo gida a ranar da aka sallamo ta daga asibiti. Karime ta zauna da mutanen gidansu zama irin na 'yan murna, kowa da inda ya sa gaba. Malam Idi yana matuƙar jin haushin su, ji yake yi kamar ya halaka su, to amma babu yanda zai yi, dole ya haƙura tunda ƙaddara ta riga fata. Faruwar wannan al'amari bai sa Karime ta shiga taitayinta ba, duk inda ta bushi iska sai ta yi ficewar ta yawo, idan ta ga dama takan tafi da Surayya. Wannan al'amari ya sake nesanta ta da mahaifinta, domin yana ji yana gani ya bar musu gidan baya ko waiwayensu. Wata rana misalin ƙarfe 3 dare aka buga wa Saude ƙofar ɗaki, a tsorace ta zo ta buɗe, sai ganin Karime ta yi a buge tana tangaɗi, ta shigo cikin matsiyaciyar shiga, siket iya ƙwaurinta, kanta babu ko ɗan kwali, ta yi ƙarin gashi, faratanta zaƙo-zaƙo sun sha fenti, hannunta kuma riƙe da karan sigari. Wannan mugun yanayin da Saude ta riski ɗiyarta da shi ya dakusar mata da farin cikin ganinta. Ta tura ta waje, Karima ta yi taga-taga za ta faɗi. Ta ce fitar min daga gida dan ba na ubanki ba ne, kada ki kuma kallo na a matsayin mahaifiyarki. Ba zato Karime ta afko cikin gidan kamar za ta banke mahaifiyarta. Kan dole Saude ta kauce, hakan ne ya bawa Karima damar shigowa. Daga ina kike a cikin wannan dare? Ina kika shiga tsawon kwanaki? Wajen mijinki ko kuma wajen wani sabon shaiɗanin? Ina Surayya take? Karima duk ta share tambayoyin mahaifiyarta, ta kwanto goyon yarinyar da ke bayanta. Saude ta ce kin ga ki mai da jaririyarki ki goya. Bata yi musu ba kuwa ta goya a barta, tana faɗin umma dan Allah ki bani abinci in ci tukunna sai in ji daɗin yi miki bayani. A matuƙar tunzire Saude ta ce bani da abincin da mashayiya gagararriya za ta ci. Ai kuwa ta nuna mata lallai ita ɗin gagararriya ce. Karima ta je kicin ta nemar wa kanta abinci, da ta gama ci ta ce wa mahaifiyarta ni zan wuce kila zuwa nan da. Sai Saude ta yi saurin faɗin ina zaki je da jaririya? A buge Karima ke faɗin dama ba zama na zo yi ba, na zo ne in nuna miki irin sakamakon abin da kuka aikata na halin ko in kula game da al'amarina, tunda na lura ba kwa so na da ƙaunata, gara in kama gabana kawai, domin ta dalilin ƙin bani kulawa da jin tausayina tarbiyyata ta gurɓace. Jin hakan ya sa Saude ta yi saurin riƙo ta tace ki yi haƙuri Karime, hakika na san na ba da gagarumar gudunmawa wajen lalacewar tarbiyyarki. Ki zo ki nutsu a gida mu rungumi kaddara. Kin ga ɓacin rai ya sa mahaifinki barin gidan nan, yanzu ban san inda yake ba. Dan Karime ta sake ba mahaifiyarta haushi sai ta ce na gode wa baba da ya guje ki, ni ma kin kusan rasa ni, amma hakan ba zai kasance ba sai na haɗa Surayya da ubanta tukunna. A kiɗime Saude ke dubanta ta ce ki faɗa min gaskiya Karime, da gaske wurin ubanta zaki kai ta? To wane ne uban nata? Karime ta ki bata amsa. Washe gari misalin ƙarfe 6 na yammaci Karime ta ce da mahaifiyarta tunda kin matsu da son sanin gidan uban Surayya ta so mu je. Jikin Saude yana ta tsuma, ta ɗauki ɗiyarta za ta goya, amma Karime ta hana ta. Ta kalli tsabar idonta ta ce ni zan goya ɗiyata don ta ɗanɗani daɗin bayan uwa, domin daga yau ina ganin za mu yi bankwana. Nan suka samu mashin guda biyu. Karime ta yi masa kwatancen inda za su je. Cikin yamutsa fuska ta ce unguwar Aladu za ka kai mu. Saude ta kalle ta tana neman.
Ƙarin bayani, amma Karime ta shamur haɗe da ƙin kallon mahaifiyar tata. Kan dole Saude ta hau mashin ɗin. Ba su suka sauka ba sai bayan sallar isha'i, a kusa da wata makaranta aka sauke su. Ba su gushe suna tafiya ba sai ganin su suka yi a wata mashaya. Saude ta ƙura wa Karime idanu, ganin yadda ta kauda kai tana ciccin magani, don haka ta dakatar da tafiyar da take yi ta ce, "Ina ne nan Karime?" Karime ta ce, "Gyatumin ɗiyata yana a waccan mashayar." Tsakaninki da Allah Karime, mashayin giya shine uban Surayya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mashayin giya burkutu shine yayi sanadin samun diyarki? Saude ta faɗi tana mai zubar da hawayen bakin ciki. Ta ce, "Tir da hali irin naki Karime." Karime ta ci gaba tafiya zuwa wasu ƙananan ɗakuna. Saude na nan da sukare a tsaye, ta hango lokacin da ta kwanto goyon Surayya ta ajiye a wurin. Ta juyo zuwa wajen mahaifiyarta a matuƙar kiɗime. Saude ke kallon ta haɗi da watsa mata ashar. "Yar banza, ki koma ki ɗauko ta. Uban wane ne zaki bar wa jariri a nan wajen?" Saude bata rufe baki ba, ta ji jaririyar ta tsala wani uban kuka. Saude ta yi mutuwar tsaye tana jinjina girman ta'asar da Karime ta yi wa diyarta. Hawaye na bin fuskarta. Ashe aladu Karime ta kai wa diyarta. Ba ta ji ba ta gani, take ta rufe Karime da duka tana faɗin, "Da haihuwarki gwamma barinki, wallahi na yi matuƙar asarar haihuwarki." Ta shaƙe mata wuya har sai ta ji ƙamshin barzahu. Da ƙyar da su ɗin goshi ta kubuce a hannunta, ta falfala da gudu. Tun daga lokacin Saude bata sake yin ido huɗu da diyarta ba. Sai da Karime ta tabbatar mahaifiyarta ta ba da baya, kana ta fito daga maɓoyarta, ta sunkuto diyarta daga cikin ciyawar da ta ɓoye ta goya abinta. Rannan a wajen yawon banzan da Karime ke yi, ta ji wasu mata suna hirar wata Hajiya Goya Marayu. Ta riske matar na ba ɗaya matar labarin wata hajiya a Kafancan mai suna Hajiya Goya Marayu. Ita hajiyar tana taimakon marayu ne da marasa galihu, haɗe da yaran da iyayensu suka wance kalar a titi. To idan aka yi tsuntuwar 'ya'ya, akan kai mata ta riƙe su a cikin kyakkyawar kulawa da nagarta. Karima ta yi kasake tana sauraron su. Ai kuwa duk maganganun da suka yi a kunnenta tsaf ta naɗe komai a falafalan kunnuwanta. Take ta ƙudurta a zuciyarta za ta je ta kai Surayya ta zauna a can. Hankalinta zai fi kwanciya idan ba ta ganin Surayya, ita kuma ba za ta taɓa iya kashe mai rai ba. Ko zuwa gidan aladu da ta yi, ta je ne don ta ƙunsa wa mahaifiyarta baƙin ciki. Tsawon sati guda Karime tana shirin tafiya Kafancan. Bayan ta kammala komai ta kama hanya, kafin ta isa gidan ta je ta siya wa Surayya 'yar kanti kala biyu. To a lokacin ne ta shiga gidan Hajiya Goya Marayu. Ai kuwa ta ci sunanta, domin yara ne kusan 10 ta gani a gidan. Sana'ar Hajiya siyar da abinci, don haka Karime ta yi amfani da wannan damar. Ta shiga ta siya abinci, tana ta faɗuwar gaban abin da take shirin aiwatarwa. Ga Surayya ta fara 'yan koke-koke alamar tana buƙatar nono, san bata taɓa sanin ta fara iya cin hatsi ba. Ai kuwa tana saka mata tuwo a baki ta lankwame, haka ta yi ta bata har ta ƙoshi, ta bata ruwa ta kwankwada, nan take kuwa ta koma bacci. A daidai lokacin ne kuma aka doka kiran sallar magariba, babu jama'a masu siyan abinci a lokacin, sai wani mutum guda ɗaya da ba a ganin fuskarsa, kasancewar ya saka hula hana sallah. Kai da gani ma bai san da wata Karima a wurin ba, yana ta cin abincinsa hankali kwance. Wani lokacin kuma yana rubutu a wani ɗan littafi, wani lokacin ya yi shiru kamar mai lissafa kwanakin biyan albashi. Hakan ya sa Karime ta ci gaba da janjanin cin abinci, so take ta ga gudun ruwansa, waje guda kuma tana neman mafita, ga dare yana ƙara gabatowa. A lokacin ne ta ji Hajiya Goya Marayu ta ce da 'yan matan nan, kowace ta je ta yi sallah ta yi wanka. Kun san yau za a yi wa Halimatu walima, ku je kowa ta shirya, ina jiran ku a nan. Duk suka watse, ita kuma ta kishingiɗe a kan tabarma. A nan sarkin barayin duk duniya ya nuna gwanintarsa a kanta. Karime ta tsinkaye ta tana jan ƙaton rago. To kuma a lokacin ne wannan mutumin ya ɓace wa ganinta, bata damu ba, ko da yake hakan sai ya bata damar aiwatar da ƙudurinta. Ta shimfiɗar da Surayya a tabarmar take zaune, ta aje mata 'yan kayanta a kusa da ita, haɗi da hotonta wanda ta riga da ta rubuta sunanta da kwanan wata har ma da rana da lokaci, ta tafi babu ko waiwaye. Karime ta samu wata rumfa a cikin kasuwar garin ta kwana, sai a lokacin ne ta tuna babu wasu kayanta. Ta so ta koma ta ɗauko domin tana sa ran nan gaba da kayan za ta kafa shaida idan buƙatar hakan ya taso. Dole ta haƙura da batun komawa ɗaukowa kada asirinta ya tonu. Da safe ta damƙi hanyar gida, ta je ta tadda mahaifinta kwance magashiyan babu lafiya. Saude ta balbale ta da tambayoyin inda ta je, sai ta kada baki ta ce, "Na kai ɗiyata inda za a kula min da ita ba tare da hantara ba." Saude ta yi zaton bakar magana ta faɗa mata tunda a gaban idonta Karime ta ajiye ɗiyarta a gaban aladu.
Ta san Surayya ta mutu tunda har kukan jaririyar ta ji a lokacin da suke dasa mata haƙora. Bayan wasu shekaru, abubuwa da dama sun faru a tsawon waɗannan shekaru. Bakin cikin da Karime ta yi ta cusa wa iyayenta su ne suka yi nasarar ƙarar da kwanakin mahaifinta. Ita kuwa Saude mummunan ciwon zuciya da hawan jini ne suka kama ta. Ba ta da kowa, amma duk da haka 'ya'yan 'yan uwa ba su wofintar da ita ba. A ɓangaren Mustapha, tsohon mijin Karime kuwa, babbar matsalar da ya fara aron gama da shi a rayuwarsa ita ce rashin haihuwa. Rashin haihuwa kuwa babban tarnaƙi ne ga mutumin da yake ganiyarsa na tashan abin hannu, domin tun bayan rabuwarsa da Karime, Mustapha ya yi kuɗi daidai gwargwado. Hakan ya sa iyayensa suka yi masa aure da wata 'yar uwarsa. Ga shekaru sun lula, amma matar bata taɓa koda ɓatan wata ba. Hankalinsa yi mugun tashi. Aka yi ta yama ɗiɗi da matar cewa wai ita juya ce. Da tura ta kai bango, sai Mustapha ya ɗauki matarsa suka je asibiti. A nan aka tabbatar masa da cewa shine baya haihuwar, ba kuma zai taɓa haihuwa ba. Mustapha ya ja bakinsa ya shiru, bai faɗa wa iyayensa shi ke da matsalar ba. To amma a lokacin ne nadama ta shige shi na ƙin bayyana gaskiyar abin da ya faru shekarun baya tsakaninsa da Karime. A wani safiya ya kai wa Saude ziyara, bayan sun gaisa ya fara da faɗin, "Umma, na zo neman gafarar ki ne game da wani al'amari da na ɓoye muku ke da mahaifin Karime. Wallahi ita kanta Kariman bata san ni ne na aikata mata aika-aikan da ya sanadin samuwar Surayya ba. Ku gafarce ni, da a ce na faɗi gaskiya da baƙin ciki bai yi sanadin mutuwar malam ba, da ban yi sanadin rabuwarki da ɗiyarki ba, da Karime bata faɗa yawon ta zubar ba." Saude ta fashe da kuka ta ce, "Yanzu dama kai ne kai wa Karime fyaɗe har ta samu cikin Surayya? Dama duk wani tarairaya da kai ta yi da Karime da Surayya a wancan lokacin, kai ne kai mata cikin, saboda kai ne ummul aba'isin faruwar komai. Ka cuce mu, ka cuci kowa, dan ta sanadinka da sanadin tsangwamar da muka yi wa Karime da na danginka ya sa ɗiyata ta salwantar da Surayya." Furcinsa ne ya saka ta datse kukan, inda ta ci gaba da sauraron abin da yake faɗi mai kama da tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Ya ce, "Karime ba ta da masaniyar ni ne na sanadin samuwar Surayya. Yanda abin ya faru kuwa shine, a wani yammaci ta kawo min tallar soyayyar kaji, sai na aike ta gidanmu ta samo mazubin da za a zuba min kajin. Kafin ta dawo na zuba mata maganin barci a cikin zoɓo. Ko da na aiwatar da mummunan ƙuduri na sai na rufo ƙofar. Bayan na daidaici lokacin farkawarta yayi sai na dawo. Da na ji bata ce min komai ba, hakan ya bani tabbacin bata san abin da na aikata mata ba, amma ta ce bata da lafiya. Haka na rako ta gida haɗi da bata kuɗin magani." Sai ya ɗan yi shiru yana share hawayensa, daga nan ya ci gaba da cewa, "Sannan albishir ɗin da zan yi miki shine Karime bata kashe Surayya ba, domin duk wani taku da kuke yi tun bayan barin ta gidana ina lura da ku. Ko a ranar da kuka je da nufin kai Surayya gidan ubanta ina biye da ku, ina kallon lokacin da Karime ta je ta ɓoye Surayya a cikin ciyayi, ina jin irin tsinuwar da kike mata. Na so in fito a maɓoyata in faɗa miki Karime bata kashe Surayya ba, to amma ganin ta dawo ta ɗauki yarinyar yasa na kasa samun natsuwa. Zuciyata ta raya min wataƙila zuwa ta yi ta siyar da Surayya, wata zuciyar kuma ta raɗa min ƙila gidan marayu za ta kai ta. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, haka na ta bibiyar Karime, inda daga ƙarshe ta kai ta Kafancen gidan wata mai suna Hajiya Goya Marayu." Saude ta katse shi da faɗin, "Da gaske Surayya bata mutu ba?" Mustapha ya ɗaga kai haɗi da ci gaba da faɗin, "Abin da nake so da ke yanzu shine zaki goya min baya a duk ƙudurin da na gabatar wa iyayena. Zan faɗa musu gaskiyar al'amari, sannan zan je na karɓo ɗiyata. Daga nan ke ma ɗiyarki za ta dawo gare ki." Saude ta girgiza kai ta ce, "Ina jin a jikina da wuya idan Karima tana da rai. Tsawon lokacin da ta ɗauka ya ci a ce kwaɗayin zuwa gida ya kama ta, amma tun ranar da na yi mata korar kare ban sake ganin ta ba, sai dai a mafarki." Nan ta ci gaba da rera kuka yayin da Mustapha ke kukan zuci da nadama haɗe da dana sani. Ya ce, "Don Allah kada ki sare, ki yarda mu je Kafancan neman su. Ina da yaƙinin za mu dace da ɗaya daga cikinsu." Ya yi nasarar cusawa Saude kwaɗayin son zuwa Kafancan don yin ido huɗu da ɗiyarta haɗi da jikarta. Mustapha bai tunkari wannan gagarumin rigima ba sai da ya shirya. Tun a wancan shekarun ya tanadi shaidun da zai gabatar game da Surayya idan rana ta ɓaci. To yau ya zaƙulo tsohuwar ajiyarsa wanda zai tafi da shi a matsayin shaida. A can ƙasan akwatin ƙarfe ya fiddo da tsohuwar ajiyarsa, ya zo ya miƙa wa Saude ta karɓa tana kallo. Baki buɗe ta ce, "Wannan kamar hoton Karima da Surayya ko? A ina ka samo shi?" Ya zauna a nitse yana faɗin, "Lokacin da nake ta bibiyar Karime, a lokacin ne ta je gidan hoto ta ɗauki hotuna wanda bana raba ɗayan biyu da su ta yi tafiyar nan. Tana ba da baya, ni kuma na shiga na ce ni ma a wanke min kala biyu." Ya juya bayan hoton ya ga shekarar da aka ɗauki hoton, wato a shekara ta 2000.
Ko da ya lissafa shekaru 20 kenan. Saude ta miƙe zumbar tana mamaki haɗi da gode wa Allah, ta ci gaba da faɗin, gobe insha Allahu za mu je Kafancan mu binciko inda Karima da ɗiyarta suke. Ya ce insha Allahu kuwa, ko da can su baba nake shakka, shi yasa ban matsa da aka ce ta ɓace ba, amma yanzu tunda sun amsa kiran mahalicci babu wanda ya isa ya hana ni riƙon ɗiyata. Washe gari kuwa suka ɗauki hanya, babu wanda ya san inda suka dosa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.